Haihuwa, haihuwa.
Gaida ke uwa, in na tuno da haihuwa, za ta haihu ga waɗansu za su tsai da haihuwa. Banda abun ku ‘yan uwa, ya za ku tsai da haihuwa, ku da za ku ba ta ruwa. Mai haihuwa, dole ne in tuna da uwa a rana ta haihuwa. Duniya, duniya gida gidan wawa. Duniya, duniya gida gidan wawa.
Yaya, kai ƙoƙari maza maza ka zo, akwai matsala. Eh, ina jiran ka, duk abin da kake yanzu ka taho gida. To, eh, isa wuri. Sai ka ƙara so.
Hajiya, daman zuwa na yi na gaya miki ya kamata hanzarta a kai mini asibiti saboda tana cikin mawuyacin.
Yanzu za mu tafi. Ya kika fito kuma kika batta? Eh, me naƙuda tana son kula, isauri. Ida jiki dan Allah ki koma.
Dole ne in tuna da uwa a rana ta haihuwa. Duniya, duniya gida gidan wawa. Duniya, duniya gida gidan wawa.
Wayo. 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 Lauriya.
Na'am. Mutuwa zan yi. Mina, ba za ki mutu ba, insha Allah za ki haifi lafiya.
Mata da yawa wurin haihuwa suke mutuwa.
Ba na so kina kira kanki mutuwa, Mina, za ki haifi lafiya. Haƙuri, Mina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi.
Sannu, sannu. Tashi, tashi, tashi. Sannu, sannu. Daure, daina kuka. Nan da ɗan mintuna kaɗan matsalar ki za ta zama tarihi, sannu. Ki ce wa Annabi salati.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bayana.
Allah ya raba ki lafiya. Allah ya raba ku lafiya.
Bayana.
In Allah ya da matsalar ki ta kusa kaucewa nan da ba da daɗewa ba. Ki ta salati, ki ta addu'a. Kin ji ko? Ki daure ki daina kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello? Ka zo? To gani nan.
Lauriya baya na. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba za ki gane dalilin abin da ya hana ni zuwa da wuri ba. Na je ne ina lalubo asibitin da ya kamata mu kai yarinyar nan.
Har yanzu kana nufin baka lalubo asibitin da ya dace mu kai ta ba?
Kar ki damu, ina tunanin asibitin da ya kamata a kai ta wanda za mu shirya komai yadda ba za mu samu wata matsala ba.
Har yanzu ina tunanin kada mu je asibitin mu nuna musu manufarmu, daga baya a zo a samu matsala.
Kar ki damu, ba za a samu wata matsala ba. Ki hanzarta mu kai yarinyar nan asibiti.
To.
Sannu, sannu, sakata, bari mu je. Za mu tafi asibiti. Ki bar wayarki a kunne, kar ki kashe. Duk abin da yake faruwa zan sanar da ke.
Allah ya ki dan bani daman ganin me na
To. Don ki ganta.
Haihuwa, haihuwa.
Allah ya dawo min da ke lafiya, Mina. Lauriya, mutuwa zan yi. Ba ki mutu ba Mina, za ki dawo. Za ki haihu lafiya kamar yadda sauran mata suke haihuwa. Mutuwa zan yi.
Kin ga magana ce ta sauri muke, muna gaggawa mu je. Daure, ɗan daga ƙafar a hankali, daure, daure, daure. Kin ji? Haka kowa ya saba. Girma ne ya kama ki. Kin ji? Girma ne. Sannu. Girma ne ya kama ki, sannu. Kin girma. Girma ne.
Haihuwa.
Likita, ya take ciki?
Har yanzu dai ita wannan yarinya ba ta kai ga haihuwa ba tukunna. Amma muna sa ran nan da ɗan wani lokaci za ta haihu.
To, shikenan. Likita, idan ba za ka damu ba, da Allah ina da wata muhimmiyar magana da nake so za mu yi da kai. Ko za mu je ofis?
Ok, to bismillah, mu je mana matattauna.
To, Hajiya, bari in je in gan shi, akwai magana da za mu tattauna.
Alhaji, ban fahimci inda zancen ka ya dosa ba. Zan so ka fito fili ka yi min cikakken bayanin da zan fahimce ka, Alhaji.
Wato likita, taimakon da nake so ka mun. Zan baka naira miliyan 1 idan ka mun wannan taimakon da na nema a gurinka.
Alhaji, in dai akan batun haihuwar matarka ne wannan, ba sai ka ɗaga hankalinka ba. Ni na maka alkawari in Allah da zan iya ƙoƙari na ganin cewa ta haihu lafiya insha Allah.
Ba abin da nake nufi ba kenan. Ina nufin ka dakatar da haihuwarta. Zan baka naira miliyan 1 kamar da na furta a baya.
I'm sorry Alhaji, ban fahimce ka ba, ban gane inda ka dosa ba.
Ina nufin ka dakatar da haihuwarta. Don haihuwarta zai iya zama mini masifa a gare ni.
What?
Gaskiya fa ba sai ka siyo min wani abin da na ce, gaskiya sai ka siyo min ice cream ɗin nan, don Allah tsaya mana.
Raliya, Raliya, tsaya mana. Ya za a yi a cikin wannan daren? Ki duba time fa ki gani. Ki ce mu fita mu je mu so ice cream, a ina ne? Wani supermarket ne za mu samu a buɗe?
To ni gaskiya sai ka siya min, wallahi ban ci komai ba a cikina, kuma duk abin da na ci wallahi hararwa zan yi. Don Allah ka siya min.
Wato ke laulayin cikin naki da kwaɗayin ice cream ya zo. To ni dai ban taɓa jin mace mai juna biyu tana kwaɗayin ice cream ba sai a kanki.
To gaskiya wani fa in ban sha fa ciki na zubewa zan yi.
Wai ke ma za ki min na fim ɗin mai ciki kenan? To bari in gaya miki, in dai akan wannan ne sai dai cikin na yake zubi. Babu inda zan je in nemo miki ice cream a wannan lokacin.
Dan Allah, dan annabi miji. Baban?
To na ji, na ji, zan ji. Zan ji, amma sai dai mu tafi ni da ke. Dan babu yadda za a yi a daren nan in fita ni kaɗai. Ki zo mu je tare. In kin yadda.
To, muje.
Ɗauko makulli a sama. Yana nan akan drawer.
Saboda Allah yanzu ne zan je in ɗauko maka kai fa.
Kai, mata. Bari in ɗauko.
Alhaji, ba zan biye maka wajen aikata wannan mummunan aiki da ka zo min da shi ba. Kuma na son ka fahimci cewa wannan abu da ka zo min da shi daidai yake da kisan kai. Ba zan biye maka ba. Sannan me kake tsammani idan wannan mata da kuka zo tare da ita, wannan hajiyar, ta fahimci mummunan manufarka wajen aikata wannan mummunan aiki na hana wannan bayar Allah haihuwa? Me kake tsammani zai faru?
Kaga likita, ba dogon zance nake so mi da kai ba. Idan ka raina abin da na baka ne, zan ƙara maka naira miliyan 1 akan abin da na furta a baya.
Alhaji, ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa in biye maka wajen aikata mummunan aiki ba, ba zai yiwu ba.
Har yanzu ba ku gama ba ne, Alhaji? Dakta, abin da nake buƙata da ba na son wannan yaron ya zo duniya. Duk abin da za ka yi ka yi, so nake ka danna kansa ya koma cikin mahaifa. Ita kanta mai jegon ba na buƙatar rayuwarta a yanzu. Kuma ba na buƙatar wannan jariri ya sha iskar wannan duniya. Kuma magana kuɗi ko nawa ne ba ni da matsala. Ko nawa ne ka yi lissafi, ka ji alert mai nauyi, alert ɗinka ma sai ya fasa waya. Ƙwarai kuwa. Kada ka ji komai i lissafi.
Ba dai daga sai kike kin kusan shanye ice cream ɗin ba.
Ai saura kaɗan na shanye shi. Ina shanye kuwa sai kawai mu koma mu ƙara wani. Dan ban ji na ƙoshi ba har yanzu.
Ai idan kika shanye wannan da ke hannunki duk abinki sai dai ki haƙura wallahi. Dan ban ga abin da zai sake maida ni baya ba.
Dan Allah mu koma. Saura kaɗan wallahi ya ƙare.
Ai ko kukan jini zaki wallahi sai dai ki, amma daga nan babu inda zan je sai gida. Haba, ni ban taɓa ganin inda mai ciki take kwaɗayin ice cream ba, ban taɓa gani ba sai akan ki.
Ai na san idan ban haɗa da cikin nan ba, ban ga dalilin da zai fito da kai a cikin daren nan zaka siya min askirin ba. Ai ba za ka yi ba, na sani.
Ai ba wayanki ne yasa na ganki ba. Dama na san bashi da wani alaka da juna biyunki. Kawai dai kwaɗayinki ne na shan ice cream ya motsa.
Ai da gaske kuwa na kusan shan yawan.
Wai kina nufin da gaske?
Ya, ha ilaha illallah. Ka kada shi.
Ba wai ina nufin abin da kuka zo da shi ba zai yiwu ba ne. Sai dai ina hango hatsari ne mai girma a cikin abubuwan da kuka zo min da shi.
Dokta, idan kana ganin kana jin tsoro akwai wani abin da zai biyo baya, babu wata matsala. Ko in kana jin tsoron kan matan nan ta mutu, ya zama dole ta mutu a kashe ta. Don ba ta da wani shauran amfani a duniyan nan. Dole a kashe ta.
Ba wannan abin nake gudu ba, Alhaji. Abin da nake jin tsoro shine kada nan gaba asirin mai tono, hajiya.
Babu wani mahalukin da zai ji wannan magana. Ka taɓa ganin mutumin da ya mutu aka sa shi a kabari, ya fito ya faɗa abin da ke cikin kabarin? Babu wanda zai ji wannan abu.
To shikenan. Nawa ne haƙƙina a bisa wannan aiki da kuka zo min da shi?
Na ƙara maka naira miliyan 1. Kaga a taƙaice naira miliyan 6 za ta samu matsuguni a aljihunka.
Dokta, Idan ka amince, yanzu za mu je cikin mota in baka naira miliyan 3. Gobe da safe in Allah ya kai mu cika maka shawara.
Alhaji, nan da minti 10 ku kaddara wannan yarinya ta zama gawa.
Za ta haihu ga waɗansu za su tsaye da haihuwa.
Godiya
Banda abun ku ƴan uwa, ya za ku tsaye da haihuwa? Ku da za ku bata ruwa.
Ɗan gyara mata kafanta. Sannu. Sannu saura kaɗan sannu.
Ya ake ciki ne?
Sa muna ta ƙoƙari ne mu ga mun gama mata ta haihu cikin sauƙi.
Kun yi mata allurar oxytocin?
Eh, mun riga mun gama.
To yanzu abin da nake so da ku, dukan ku ku biyu ku tafi wancan ward din. Akwai patients a gurin, sai ku dudduba su ku ga yadda abin yake. Ni barin handling wannan.
Wayyo Allah. Likita. Likita, me za ka yi min?
Kashe ki zan yi.
Na shiga uku. Yanzu ya za mu yi da shi kenan? Kaga fa har yanzu bai daina zubar da jini ba.
Haka ne, dole ne mu saurin mu gaggauta kai shi asibiti saboda kada mu samu matsala.
Na shiga uku, muna zaman zaman mu na takura maka muka fita sayan askirin. Ashe tsotsayin mu kaɗai shi ne yake kiran mu, na shiga uku.
Kaddara babu abin da ta bari. Kaddarar dama da mu kaɗe shi shi yasa muka fito. Saboda haka Allah ne ya nufa, ba wai yinki ba ne.
Haka ne, amma dan Allah dan Annabi mu yi sauri mu kai shi asibiti, ba na so ya mutu.
A yanzu ina ganin asibitin Amaliya su ne kawai ina ganin za mu samu likitoci a yanzu.
To mu je. Mu sauri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka taimake ni, don Allah, kai min rai, kar ka kashe ni.
Haƙuri zaki. Tabbas sai na kashe ki. Amma na alƙawarin zan kashe ki ne mutuwa mafi sauƙi yadda ba za ki ji zafinta ba, sai dai ki je ki a can.
Don Allah, bawan Allah, ko da za ka kashe ni,
Ka bari na haihu. In ya so sai ka kashe ni. Amma don Allah me nema?
Babu abin da kika yi mu. Mutanen da suka kawo ki asibiti su suka buƙaci a yi hakan, kuma sun biya ni kuɗi maƙudan kuɗi wadda ido na idon kuɗi ba zan ƙyale wannan aiki ba. Su ne suka ce ba sa buƙatar ki da ke da abin da za ki haifa a wannan duniyar.
Suka ce ka kashe ni?
Ƙwarai, su suka ce in kashe ki. Sai dai ki haƙuri.
Likita, ya ake ciki?
Assalamu alaikum. Likita, da Allah muna buƙatar taimakon ka ne da gaggawa. Wallahi ina da patient ne. Mun samu accident ne, ma'ana na bige shi ne ina.
Ba zai yiwu mu karɓe shi ba sai da sa hannun 'yan sanda. Ku je ku zo da 'yan sanda tukunna.
Haba likita, ka duba halin da yake ciki, da bleeding fa yake, kalfi jikin shi ba.
Na ce ba za mu karɓe shi ba sai ka zo da 'yan sanda da sa hannun 'yan sanda tukunna. Ba zai yiwu mu karɓi mara lafiya irin wannan ya zo ya mace mana kusa amma a cikin matsala ba. Ba zai yiwu ba.
Likita, ka taimaka dan Allah dan Annabi, daga baya zan je in kira 'yan sanda, zan je in sanar da su.
Likita, baka sanar da ni halin da ake ciki ba.
Alhaji,
Eh?
ka same ni nan da minti 10.
Doctor, ka duba halin da muke ciki.
Mu je mu bi shi.
Likita.
Mu je kawai mu bi shi.
Sannu, sannu.
Ina ganin babu abin da ya fi illa mu je mu nemi permission daga 'yan sanda. Ina fargaba kar wannan mu ya mutu a hannunmu wallahi.
Ba zai mutu ba, ba zai mutu ba insha Allah. Kuma ina ganin tabbas abin da kika faɗa shine kamata ne. Yanzu abin da za a yi, barin ajiye shi in je in nemi police station mafi kusa in sanar da su halin da ake ciki.
Tulan gaida ke uwa, in na tuno da haihuwa, za ta haihu ga waɗansu za su tsai da haihuwa. Banda abun ku ‘yan uwa, ya za ku tsai da haihuwa, ku da za ku ba ta ruwa mai haihuwa.
Ina zuwa. Da fatan dai ka cika aiki.
Alhaji, abin da kake nufi har yanzu bai faru ba.
Kada ka faɗa mini Minal ta haihu.
Minal bata kai ga haihuwa ba, amma dai har yanzu tana nan da ranta.
Wai me kake jira ne? Eh? Baka san duk minti ɗaya da Minal take a duniya take numfasawa ba? Barazana yake da rayuwar mu? Me kake jira? Ka cika aikinka kawai.
Hajiya, na yi yunkurin aiwatar da abin da kuka umarce ni, amma an samu babban matsala ne, hakan mu bata cimma ruwa ba.
Me kake nufi? Kana nufin shirin da muka yi ya karye kenan?
Bai karye ba. Babbar matsala ce ta auku a lokacin da nake da niyyar aikata haka. Abin da ya faru kuwa.
Dan Allah, bawan Allah, dan manzon Allah, kada ka kashe ɗana. Domin wallahi ba laifinsa ba ne. Ka bari idan na haife shi, in ya so sai ku kashe ni.
Ke, na fi son kuɗi akan rayuwarki, ba ruwana da ki.
Shine abin da ya faru.
Kana nufin aikin da muka saka ya sha ruwa kenan saboda dan wannan abin da ta maka?
Daga cikin abubuwan da suke faru, abin nan fa dab yake da asirin mai toni ga baki ɗaya. Kuma yarinyar nan yanzu tana so ta ɗauko wasu al'amura ne da kowa zai fahimci halin da ake ciki. Eh?
Kana nufin za mu janye ƙudurinmu ne na kawar da ita? To idan wannan mafarki kake, to ka farka.
Kai likita, dole ne fa ka aikata abin da muke so. Dole ne Minal da ɗan cikinta su bakunci lahira.
Likita, idan ba za ka iya kawar da ita ba, mu zan sa wanda za su kawar da ita, kuma har da kai. Ai tun da ka san sirrin, kai ma ban ga amfanin zamanka a duniya ba.
Har da ni kuma.
Rasa shi a rayuwa. Allah, ni ban damu da rayuwata, amma shi na damu da rayuwar. Kai co, babu dauriya kusa da ni, ballantana in damƙa ta a hannunsa. Allah ka raya mun wannan yaro. Allah ka raya mun shi. Ina son a ga bayan. Dan me ake so a kashe? Saboda gado. Allah.
Wannan kotu za ta ci gaba da zamanta domin sauraron buƙatar da iyalan Alhaji Kasim suka shigar don raba musu gadon da marigayi Alhaji Kasim ya mutu ya bari. Bayan bin diddigi da wannan mamacin.
Ya mai girma mai shari'a, ni dan uwansa ne, da ma'aifina da ma'aifinsa wasu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma wannan bawan Allah bayi da kowa, bayi da ɗa ko jika sai ni kaɗai.
Ke kuma menene haɗin nasabar ki da shi?
Ya mai girma mai shari'a, ni matar marigayi ce, kuma akwai alaƙa ta jini tsakanina da shi, domin yayana ne, aure aka haɗa na zumunci namu na gida. Kuma shi Alhaji Mansur yayana ne shi ma, amma shi uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, shi kuma marigayi 'yan mazazar muke da shi.
Abokin wasana ne.
Kefa?
Ni ma matarsa ce.
Kasancewar wannan mamaci ba shi da ɗa, ba shi da jika, ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da la'abbi, ba shi da ɗan uwa lu'ummi. Alhaji Mansur, da kai da Hajiya, ku za ku ci gadonsa a matsayinku na 'ya'yan 'yan uwansa. Sannan kuma Hajiya za ta je ta ɗauki wani kaso na rubu'in abin da ya mutu ya bari, wanda za su yi tarayya da amaryarta a cikinsa saboda sun yi wa Alhaji ta kaba. Saboda haka wannan kotu tana neman idan akwai wani mai magana a cikinku to yayi.
Ai ranka daɗe, ba wani wanda yake da magana. Ba mu da wani ja daga cikin nasabar da muka furta daga cikin bakin mu.
Ya mai girma mai shari'a, ina da magana.
Wace magana yake da shi, Minar? Kasancewan ki matan da ya aure ƙasa da wata 6.
Alhaji Mansur, ka ƙyale ta ta faɗa abin da take so ta faɗa. Nan ɗakin hurumi ne na abar kowa ya faɗa abin da yake so ya faɗa. Me kike so ki faɗa?
Ina ɗauke da ciki wata 3.
Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ciki?
Kuma na mamacin ne.
Turƙa shi.
Alhaji Mansur, kana da tabbacin wannan baiwar Allah matarsa ce?
Tabbas matarsa ce. Bai fi wata 4 da ya aure ta ba Allah ya mara rasuwa.
Duba da abin da ka faɗa da abin da ta faɗa, wannan kotu ta ɗage wannan rabon gado a yau har sai ranar da Allah ya soke ta lafiya. Kuma ba ka da hurumin da za ka musanta cikin da take ɗauke da shi tunda ka amsa cewar matarsa ce.
Haihuwa, haihuwa.
Me kike so ki ce min? Bakar munafuka. Eh? Burinki ya cika. Kin kawo mana cikas a wajen rabon gado. Hankalinki ya kwanta?
Haba Hajiya. Ni fa ban faɗi wannan maganar da wata manufa ba. Sai dan in sanar da shi halin da nake ciki game da juna biyun da nake da shi.
Kayan can gafara. Saboda kin zo daga ƙauye, kin goge. Eh? Kin samu close up mai kyau, kin yi brush da shi a bakinki. Shi yasa kika yi mana lullubin biri. Kin ɗauko ciki kina so ki wawashe wa Alhaji dukiya. Har kike tunanin kina da ciki. Za ki gaji kuɗi ko? To wallahi kafin dare ya miki, ki yi gaggawa samo wa ɗanki uba. Ba dai nan gidan ba.
Ta yaya za ki jefi ɗan da ke cikina da mummunan kalmar da bai cancance shi ba? Halak ne fa ya samar da shi ba haram ba. Kuma ba kowa ba ne ubansa, Alhaji ne.
Tarka shi. Rufe min baki. So nawa haram take shiga cikin halak? Eh? Yaushe aka ci Talatar bare Laraba? Watan ki 4 da aure fa a gidan nan. Shekara ta ɗaya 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 har 24 ina tare da Alhaji. Ban taɓa ɓari ba ko ɓatan wata. Sannan yanzu har ki zo ki cika min bakin cewar kenan kina da ciki? Kin zo ne ki cuce mu? Ki wawashe dukiya a kai riga? To wallahi kafin dare ya miki ki nemarwa wannan shegen ubansa. Ba dai gidan nan ba kuma ba dai Alhaji ba.
Ni fa ban gane wannan magana da kike yi ba.
Baki gane ba? To bari in miki warwara buɗaɗɗen littafi. Ki gaggawa ki samo wa wannan ɗan shegen ubansa na waje ba dai gidan nan ba. An fahimta ko? Munafuka algunguma aniyar ki ta biki.
Za ta haihu ga waɗansu za su tsaida haihuwa. Banda abun ku ƴan uwa, ya za ku tsaida haihuwa? Ku da za ku ba ta ruwa.
Kai ba shege ba ne.
Dole ne in tuna da uwa a rana ta haihuwa.
Ɗan halak ne
Duniya, duniya gida gidan wawa. Duniya, duniya gida gidan wawa.
Yanzu Alhaji, kana gani haka za mu sa ido? Wankin hula ya kai mu dare?
Wato Hajiya, tun jiya da na bar kotu na rasa abin da ke mun daɗi, na rasa yadda hanyar da zan bin bulo wannan al'amari. Na kwashe tsawon dare ina tunanin yadda zan bulo wannan al'amari, amma na kasa.
Yanzu to yaya za mu yi? Yarinyar nan da ta zo daga baya tana nema ta mana fancala akan harkar rabon gadon nan.
Abin da na yanke shawara, zan je in samu malamai wanda suka san fatawa akan maganar gado, rabon gado.
Yayi.
In ji idan a haifi namiji yaya abin yake, idan a haifi na mace yaya matsayin gadon yake.
To zan jira ka zuwa nan da gobe. Duk abin da suka yanke hukunci muna saurare.
Kai tsaye yanzu Allah ya zan tafi wajen malamai.
Haihuwa, haihuwa.
Sai na dawo da kawai.
Duniya gida gidan wawa. Duniya, duniya gida gidan wawa.
Wato Alhaji Mansur,
Na ga wata malam.
Lamarin gado Allah ne ya raba da kansa. Kana fahimta da kyau?
Na fahimta.
Saboda haka shi gado, matsawar Allah ya sa aka haifi ɗa namiji, to fa ya kori kowa akan gadon nan, banda mahaifiyarsa da kuma kishiyar mahaifiyarsa, su ne suke da gado. Za su kwashi kaso 1 daga cikin kaso 8 na wannan dukiya a matsayin tumunin takaba. Ka fahimta da
To, Allah ya gafta malam, ni nawa ne nawa ka san a cikin gadon?
Ai matsawar ɗa namiji aka haifa ya kore ka, baka da gado a ciki.
To, Allah ya gafta malam, idan mace aka haifa?
A nan za ka shigo cikin gado, Alhaji Mansur. Za a raba gadon nan kuma yawansa kaso 8. Kana fahimta, Alhaji Mansur? Za a ɗauki tumuni, za a ɗauki kaso 1 a cikin matsayin tumunin takaba. Sannan za a raba wannan dukiya kaso 8. Ita yarinyar da aka haifa za ta kwashe kaso 4. Sauran kaso kuma da kai da wanda kuke gado da su su za su kwashe.
Allah ya gafta malam, karka ce karka gaji da tambayan da nake maka. Idan yaron bai zo da rai ba fa?
Ka shigo cikin gado. Amma lokacin da aka haife shi ya yi kuka, kuma jama'a sun ji kukan, to nan ma fa ya kwashe gado baki ɗaya. Kamar da na